نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, inda muke cikin aya ta 62. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Haka ne saboda Ubangiji subhanahu wataala, bi anna Allah huwa al-haqq, saboda Allah shine gaskiya, shine abun bauta na gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kuma saboda abin da suke kira ba shi ba abun bauta ne na ƙarya. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma saboda Allah shine al-aliyyu maɗaukaki, al-kabir mai girma. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana faɗar cewa zai taimakawa duk wani wanda aka zalunta, duk wani wanda aka cuta, bayan ya nemi haƙƙinsa aka kuma cutar da shi, Allah subhanahu wataala ce zai taimake shi. Saboda mai? Saboda shi ke da cikakkiyar ƙudura, shine mai iko akan komai, al'amari duka a hannunsa suke, shi yake juya komai da komai. Zalika bi anna Allah yulijul layla fi an-nahari wa yulijul nahara fi al-layl wa anna Allah sami'un sami'un basir. Saboda shi ne yake shigar da dare a cikin yini, yake shigar da yini a cikin dare, kuma saboda shi ne mai ji mai gani. Wannan yana nuna cikakkiyar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da yalwataccen iliminsa, cewa ya san dukkan wani wanda yake ba daidai ba da wanda yake yin daidai. Sannan kuma ya ce zalika, haka nan bi anna Allah huwa al-haqq, wato haka wannan abu yake saboda Ubangiji subhanahu wataala shine abun bauta na gaskiya, shine al-haqq ath-thabit al-ilahiyya, shine wanda yake tabbatacce kuma zamantowarsa Allah abu ne na gaskiya, shi ya cancanta a bauta masa shi kadai, ba a bauta ma wani ba shi ba. Zatinsa gaskiya ne, rububiyarsa gaskiya ce, uluhiyarsa gaskiya ce, sunayensa ma gaskiya ne, hakanan ƙudurarsa gaskiya ce, shari'arsa gaskiya ne, hakanan alkawarinsa gaskiya ne, hakanan narkonsa ma gaskiya ne. Shine alhaqqul mubin, shine wato gaskiya wacce take mabayyaniya. Wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin, suna sanar da cewa Allah shine na gaske kuma shine bayyanan gaskiyarsa take bayyananniya. Wannan fadar Ubangiji subhanahu wataala zalika bi anna Allah huwa al-haqq yana nuna mana cewa al-haqq yana daga cikin sunayen Allah. Ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq, Allah subhanahu wataala shine al-haqq. Saboda al-haqq min asma'illahi al-husna yana daga cikin kyawawan sunayen Allah wanda yake nufin Allah na abin bauta ne na gaskiya tabbatacce wanda baya gushewa. Alhaqu athabitu thabitu alilahiyya, almawjud athabitu alilahiyya, yana nan koyaushe, baya da farko kuma baya da ƙarshe. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, duk ko abin da suke kira ba Allah ba to abin bauta ne na ƙarya, wato ba gaskiya bane.
Koda kuwa suna riya cewa abin da suke bautawa na gaskiya ne, Allah gaskiya ne, to ba gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Kuma abin da suke tunanin za su samu daga wannan bautar ƙarya ne, babu abin da zai iya musu, ba zai cece su ba, ba zai samar musu da ni'ima ba, ba zai kuma kawar da su daga wata cutarwa ba, ba ya da komai a hannunsa da zai iya musu. A wannan harafi na yad'una akwai ƙira'ar yad'una, ita ce ƙira'ar Hafs da Abu Amr da Yaqub da Hamza da Kisa'i da Khalaf, suna karanta shi yad'una, wa annama yad'una min dunihi huwa al-batil. Ma sauran kuma masu karanta abin nan makaranta suna karanta shi da tad'una, wa annama tad'una min dunihi, abin da ku mushrikai kuke kira ba Allah ba, kuke bautawa ba Allah ba, wannan ƙarya ne. Abinda duk kuke bautawa ba Allah ba ƙarya ne. Ƙarya ne ta fuska biyu, ƙarya ne ta fuskar labarin da kuke bayarwa cewa Allah alloli ne. Wannan labarin da kuke bayarwa cewa su alloli ne, wannan da'awar da kuke yi da cewa su alloli ne, da'awa ce ta ƙarya. Sannan kuma bauta musu da kuke yi, bauta musu da kuke yi, kuke ganin cewa akwai wani abin da za ku samu daga bautar tasu, wannan ma ƙarya ce. Saboda ƙarya ne ta fuska biyu, ƙarya ne wajen da'awar da kuke cewa su alloli ne, sannan kuma ƙarya ne da kuke yi wajen bautar da kuke musu, domin abin da kuke yi zalunci ne, ba adalci ba ne. Zalunci ne ku daidaita mahalicci da abin halitta, zalunci ne ku daidaita wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu da wanda kuma bai iya halittar komai ba, bai iya halittar komai ba, sai dai shi a ƙera shi, a ƙirƙire shi, a saƙa shi, ko a abin a kwaɓa ƙasa a gina shi ko a sassaƙa shi, amma bai iya yin wani abu shi a karan kansa. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, yanzu wanda yayi halitta ko daidaita shi da wanda bai iya yin halittar komai ba. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, yanzu ku riƙa shirka da waɗanda ba za su iya halittar komai ba, sai dai su a wato a kera su, a sassaƙa su, a samar da su. Babu shakka wannan shine makurar zalunci, a daidaita wanda yake khaliqus samawati wal ard da wanda bai iya yin komai ba, sai dai shi a yi shi kuma a bashi kariya. Wannan shine ƙarshen zalunci. Don haka wannan abin da kuke bautawa, da'awar cewa alloli ne, ƙarya ce, shine huwal batil. Haka nan da'awar cewa sun cancanci a bauta musu, shi ma wannan ƙarya ce. Ba su mallaki komai a karan kansu ba, ballantana su mallaka ma wani amfani ko cutarwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa al-alihatu mawjuda, su waɗannan ababen bauta akwai su, suna nan, ga sunan masu bautar su suna sassaƙa su, suna kwaɓa su, suna gina su, wanda duk mai son ya gansu zai iya ganin su. Zai je gurin masu bautar gumaka dodanni zai ga abubuwan da suke bautawa. Saboda haka ta fuskar samuwa akwai su a same, amma bautar da ake yi bautar a banza ake yin ta, wato ana yin abin da babu shi ne, babu shi ne. Saboda haka alhaqqu idan ana nufin alwujud, dama akwai su suna nan, amma kuma babu su a gaske, domin babu allolin a gaske. Kun ce da su alloli ne, amma da baki kuka faɗa, sannan ku sassaka wasu abubuwa kuka aje, amma da gaske babu. Shi yasa muke cewa la ilaha, sai mu ce illallah. La ilaha, babu abun bauta, ba muna nufin babu abun bauta samamme ba, akwai abubuwan da ake bauta ga sunan da yawa. Muna nufin babu abun bauta da gaskiya, shine la ilaha bi haqqin illallah. Amma la ilaha mawjudun, wannan ba daidai ba ne, ba cewa babu Allah samamme. Akwai abubuwan bauta ga sunan samammu, abubuwan bauta da yawa akwai su, ana ganin su, ana bauta musu, amma kuma da gaskiya ake bauta musu, da gaskiya ake bauta musu, ba da gaskiya ake bauta musu ba, ana bauta musu ne da ƙarya. Saboda haka malai yake cewa walakin ibadatuha wa du'a'uha batil, bauta musu da kiransu da ake yi su kawo taimako, wannan ƙarya ne, la yanfa'u, ba zai yi amfani ba.
Wal maqsudu minha la yahsul, abinda kuma ake so a cimma ba za a cimma masa ba, abinda ake so a samu ta ƙarƙashin bautar su ba za a samu ba. Fa huwa batil, dan haka wannan abin bauta ƙarya ne. Wa i'tiqadu uluhiyyatiha batil, haka nan kudircewa cewa su ababan bauta ne shi ma wannan ƙarya ne. Ai ghairu mutabiqin, an yi abinda bai dace ba, bai dace da gaskiya ba. Wattisafuha bil ilahiyyati fi anfusiha batilun la bi ma'na annahu ma'dum. Sifantar su da cewa su alloli ne shine ake nufi batil, ba wai ana nufin babu su ba, akwai su suna nan, amma kuma da su da babu duk ɗaya ne. Sannan Allah ce wa anna Allah, wa anna Allah, wannan ma'tufi ne akan zalika bi anna Allah, saboda kamar a ce wa zalika anna Allah huwal aliyyul kabir. Haka nan kuma Ubangiji subhanahu wataala yayi abin da yayi saboda shine al-aliyyu, shine al-ali, shine maɗaukaki. Maɗaukaki ne akan komai, Ubangiji maɗaukaki ne akan komai, maɗaukaki ne da zatinsa, maɗaukaki ne da ikonsa da ƙaharinsa, maɗaukaki ne da ƙudurarsa, maɗaukaki ne da komai nashi. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Ubangiji shine al-qahiru fawqa ibadihi, shine mai rinjaye akan bayansa. Yana da uluwu dhati, yana da kuma uluwu sifati wal qadar. Uluwu dhati, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Allah ya daidaita bisa al'arshinsa. Amintum man fis sama'i, irhamu man fis sama'i yarhamkum man fil ard, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka da zatinsa, baya gauraye da halittarsa da zatinsa, sai dai da iliminsa da saninsa da jinsa da ikonsa. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, kamar yadda ya sifanta kansa. Saboda haka yana da uluwu zati, yana da kuma uluwu sifa. Sifarsa tama take da sifar kowa. Allah mai ji ne, jinsa sama yake da jin kowa, jin kowa yana da iyaka amma banda na Ubangiji. Allah mai gani ne, ganinsa sama yake da na kowa. Kowa ana iya sifanta shi da gani, faj'alnahu sami'an basira, amma kuma ganinsa ba daidai yake da na Ubangiji ba. Na Ubangiji sama yake da na kowa, babu wani abin da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala a duk inda yake, Ubangiji yana ganinsa. Saboda ka yana da uluwus sifa, sifarsa sama take da duk wani mahaluki. Sannan kuma yana da uluwul qadar, darajarsa sama take da darajar kowa. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu matwiyatun bi yamini was samawati matwiyatun bi yamini wal ardu
والأرض جميعا قبضته
wal ardu jami'an qabdatuhu was samawati matwiyatun bi yamini wal ardu jami'an qabdatuhu yawm alqiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi.
جميعا يوم القيامة.
Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a wajen daraja sama yake da tashi, sama take da ta kowa. Sannan wajen rinjaye alqahar, haka ne yana da uluwul qahr. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shine mai rinjaye akan al'amarinsa. Duk wanda ya kara da Ubangiji to shi zai je ƙasa, shine a ƙasa. Duk wani abu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya goya wa baya yake tare da shi, to wannan abin shine sama, shine a sama. Saboda haka shine al-aliyyu, shine maɗaukaki. Sannan kuma al-kabiru shine mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce ƙarshen ayatul kursi, wa huwa al-aliyyu al-azim. Shine al-aliyyu maɗaukaki, sannan kuma al-azim mai girma. Haka nan kamar yadda ya faɗa a cikin suratu Saba, wa huwa al-aliyyu al-kabir, shine maɗaukaki mai girma. Haka nan a cikin suratu Ra'd Allah yana cewa alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Alimul ghaibi wash shahada, masanin gaibi, masanin abin da yake sarari, sannan kuma al-kabiru wanda yake da girma, al-muta'al maɗaukaki. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Allah ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ashe baka ga Ubangiji ya saukar da ruwa daga sama ba, ashe baka ga Allah ya saukar da ruwa daga sama ba. Fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai ƙasa ta waye gari koriya shar. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausayawa ne ko mai tausasawa ne, khabirun mai cikakken sani ne. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abinda yake sammai da abinda yake ƙasa duka nashi ne. Wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid, kuma lalle Allah shine wadatacce shayabo. A can baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci cikar kudurarsa, shi mai iko ne akan komai, tasarrufi na abin da ke cikin sama da ƙasa din nashi ne. Yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl. Wannan abubuwa ne da muke gani kullum. Muna ganin rana ta fito ta faɗi, dare ya zo, gari ya waye. Wani abu ne da ɗan adam yana ganin wannan, ya ga duhu ya ga haske. Wani abu ne da yake gani a sama yana ta faruwa a kullum. To sannan sai Ubangiji kuma anan sai ambaci wato wani abu da kuma ɗan adam yake gani a sama kuma yake gani a ƙasa, shi ma kuma abu ne da yake gani kullum, amma saboda sabo abin yana ganinsa kullum har yake mantawa da abin da wannan abin ya ƙunsa na cikar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da ikonsa. Yana ga hudowar rana da faɗuwarta, yana ga haɗuwar girgize da saukar ruwa daga sama, yana ganin ƙasa tana bunƙuso abin da yake cikinta na tsirrai da ganyayyaki, yana ganin wannan. Ƙarƙashin waɗannan abubuwa ayoyi ne manya-manya daga cikin ayoyin Allah, amma saboda sabo da ɗan adam ya yi har baya dubawa ya ga abin da yake cikin waɗannan abubuwa na ayar Allah. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake jawo hankalin ɗan adam, ce alam tara, ashe baka gani ba, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Anan tambaya ce ta alabarta maka kuma a tabbatar maka da abin haka ne, ba wai ana tambayar ka bane dan aji ansa daga bakinka ko dan ba a sani ba. Alam tara, baka gani ba, ma'ana gaya maka ake, ai ka gani kuma ka sani, saura ka ƙara tabbatar maka da ake, amma a cikin siga ta tambaya, wanda kuma wannan uslubi ne da ko a harshen Hausa ana da irinsa. A yi maka tambaya ba wai an saka ake bukata ba, dan abin sananne ne a wurinka, sai dai ƙara jawo hankalinka a kansa. Ce ga yadda nake yi wa wani nake kyautatawa wani ba, baka ga shi kuma yadda yake mun rashin mutunci ba. Ya ga kyautatawar da kake masa kuma ya ga rashin mutuncin da yake maka, amma da ka tashi dan ka ƙara tabbatar da abin, ce yanzu ka duba ka ga baka ga yadda nake yi ma wani ba, kai kuma baka ga yadda kuma sannan baka ga yadda yake mun ba. To wannan shine istifham takriri, dan a ƙara tabbatarwa da wanda ake magana da shi abinda ake so ya a jawo hankalinsa a kansa. Kuma wannan khitab ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wa likulli man yasluhu lil khitab. Duk wani wanda ya cancanta a yi magana da shi, wannan maganar ta fuskance shi, ana fuskantar da ita zuwa gare shi. Alam tara, ar-ru'ya anan tana iya ɗaukar ru'ya basariya, tana iya ɗaukar ru'ya ilmiya. A larabci kalmar ra'a tana zuwa da ma'ana ra'a bi basarihi bi ainihi, tana zuwa da ma'ana ra'a bi ma'ana alima. Wato ko dai a ce ra'a ya gani da idansa, ko ra'a ya sani, ko da abin bai gan shi ba. Kamar da ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake maganar, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai riski lokacin da abin ya faru ba, ba a gabansa Allah subhanahu wataala ya aiko wa Abrahata da mutanansa tsuntsayen nan dodo dodo ba, ba a gaban gidansa aka yi ba, dan shi bayan an yi abin a shekarar aka haife shi. Saboda haka amma aka ce alam tara, ar-ru'ya ana nufin baka sani ba, Annabi ya sani, dan abu ne da ya shahara, kusan ma aka riƙa wato yin lissafin shekaru ko al'amura da wannan, a ce lokacin abu kaza ya faru kafin shekara kaza da kafin shekarar giwa da shekara kaza, ko bayan shekarar giwa da shekara kaza, saboda shaharar abin a duka yankin Larabawa, duk kowa ya ji labarin abu. To ar-ru'ya nan ilmiya ce, ru'ya ce ilmiya, wato ana nufin ka sani, sanin da kai saboda tabbatar sa kamar ma ka gani da idanka, saboda yaƙinin wannan ganin, wannan ilimin kamar dai yake da gani. To idan muka ce nan ru'ya ce ilmiya, muka ce ru'ya ce ilmiya, za mu iya cewa abin da ya shafi, muka ce ru'ya ce basariya, ana nufin gani da ido. Duk ɗan adam yana ganin sanda ruwa yake sauka daga sama, da ya sana ruwa to yana ganin sanda yake sauka. Kuma lokacin da ganyayyaki ko shuke-shuke suka fito a ƙasa, shi ma da yana ganin su. Saboda haka wannan wani abu ne da kana gani da idanka. Sannan kuma muka ce ilmiya ce, to sanda Allah subhanahu wataala yake abin baka gani, ma'ana baka ganin Ubangiji subhanahu wataala yayin da yake aikinsa, sai dai kaga aikin kawai, amma ba za ka ga sanda Ubangiji subhanahu wataala yake yin aikin ba, sai bayan abin ya riga ya tabbata sannan kai ka gan shi. Don haka a nan ana sanar da kai cewa to duk da baka gani Allah subhanahu wataala shi yake wannan aikin, ka san da wannan. Sannan kuma in ka gani to ga abin da ka gani ɗin nan ya zama maka aya, ya zama maka wata shaida da zaka gane cikakkiyar ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka a nan kamar Ubangiji yana cewa alam tushahid bi basarika wa basiratika, baka gani da idanka ba ko kuma baka hango da basirarka ba cewa Allah da cikakkiyar ƙudurarsa ya saukar da ruwa daga sama. Sama ana nufin girgije, ana nufin girgije wanda Ubangiji subhanahu wataala yake samar da shi ta hanyoyin da ya tsara samar da shi. Akwai al-asbabul kauniyya wanda su ne Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su zanto sanadiyar samar da girgije. To Ubangiji shi ya samar da abubuwan asbab din, sannan kuma shi yake bawa waɗannan asbab din dama har ya zanto girgijen ya tashi, iska ta ɗauke shi ta haɗa shi a sararin samaniya, sannan Ubangiji ya gargada shi zuwa inda yake so ruwan nan ya sauka. Allah subhanahu wataala yana cewa huwa allazi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli ath-thamarat kadhalika nukhriju al-mauta la'allakum tadhakkarun. Ubangiji ya ce wa huwa allazi yursilu ar-riyaha, shine wanda yake aiko da iska bushran bayna yaday rahmatihi, dan ta zanto bishara albishir gaba ga zuwan rahamarsa, shine ruwan sama. Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, har sai wannan iskar ta ɗauki gizagizai masu nauyi, suqnahu li baladin mayyit, sai mu kora wannan girgije zuwa garin da yake ƙeƙasashe busasshe. Fa anzalna bihi alma, mu saukar da ruwa ta sanadiyar wannan girgije. Fa akhrajna bihi min kulli thamarat, sai mu fitar da dukkan wani nau'in ƴaƴan itatuwa ta sanadiyar wannan ruwa. Kazalika nukhrijul mauta, kamar haka ne kuma muke fitar da matattu bayan sun mutu an binne su, mu fitar da su domin a yi musu hisabi. La'allakum tadhakkarun, domin kuwa azantu. Saboda haka kaga Ubangiji subhanahu wataala shi yake yin wannan aikin da Allah yake yi sanda yake yin sa. Dan adam Allah bai baka idan da zaka ga Ubangiji yana yin wannan aikin ba, amma ana sanar da kai cewa shi yake yi. Anzala minas sama'i ma'an, wannan ruwan da kake ga yana sauka shi yake saukar da shi da kansa. Kuma abubuwan da suke haɗuwa su ɗauki wannan girgizan, su haɗa wannan girgizan, sannan su ɗauki girgizan su je inda zai yi ruwa, duk wannan aikin Allah ne, duk shi yake sawa wannan abu ya yiwu. Sannan idan ya sauka ƙasa, ita kuma ƙasa ta sha wannan ruwan, ta sha ta gyagije, Sannan kuma ta kumburo da abin da yake cikinta na iri da aka shuka ko wani abu da aka binne. Wa min ayati annaka tara al-ardha khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu 'ala kulli shay'in qadir. Allah ce yana daga cikin ayoyinsa zaka ga ƙasa ke ƙasassa, busassa, matacciya, babu komai akan ta na tsiro. Fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat, da mun saukar mata da ruwa sai ta gyagije, wa rabat, sannan ta kumburo da abin da yake cikinta na iri. Allah ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta, lalle wanda ya raye wannan ƙasar tana busasshiya da ruwa ya sauka kanta ta gyagije ta fito da abin da yake cikinta na tsirrai, to haka nan shine zai iya raye matattu bayan sun mutu. Allah mai iko ne akan komai. Don haka wannan ni'imar Ubangiji ce wacce Ubangiji subhanahu wata'ala yake gudanar wa ɗan adam har kullum yana ganin ta lokaci bayan lokaci, amma saboda sabo da ya gani yau da gobe har ya manta da cewa wannan aikin Allah ne, ƙudurarsa ce, kuma mai yin wannan babu abin da zai gagare shi. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al khuruj. Haka Allah ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, muka saukar da ruwa mai albarka daga sama. Fa ambatna bihi jannatin, muka fitar da tsirrai a wato lambu lambu lambuna, wa habbal hasib, da ƙwayar da ake girbe ta, wan nakhla, da itacen dabinai, basiqatin masu tsawo, laha tal'un nadid, suna da 'ya'ya dodo dodo, ce rizqan lil ibad, dan azarta bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maita, muka kuma raya wani garin da yake matacce da wannan ruwa. Kazalika al-khuruj, to kamar haka ne za a fito da ku ko za ku fito daga cikin kaburburan. To wannan hujja ce da Ubangiji subhanahu wataala yake gaya wa dan adam da abin da ya saba gani, amma kuma baya tunanin irin cikar kudurar Allah da take cikin wannan aiki. Allah ya anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fatusbihu al-ardu mukhdarra, fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai ƙasa ta wayi gari koriya shar. Kaga sai aka kawo fa'u ta'qib, fatusbihu al-ardu mukhdarra, tare da cewa dan adam ya sani lokacin da ruwa ya sauka ƙasa ba nan take ƙasa take fito da tsirran cikinta ba, ciyawa ta take fitowa ta yi kore shar, ba nan take abin yake faruwa ba, sai ta bunƙuso ƙasa bayan wani lokaci, sannan kuma tana girma, sannan har ta fitar da ganyayyaki ta yi fala-fala, sannan a ganta koriya shar. Amma a nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya kawo maganar da sigar cewa abin yana faruwa nan take bayan Allah ya saukar da ruwa. Duk da cewa kai a gurinka na ɗan adam akwai tarahi, akwai ɗan lokaci da ake samu tsakanin saukar ruwan da faruwar waɗannan abubuwan da za ka ga ƙasa ta yi koriya shar. Shi aikin Ubangiji subhanahu wata'ala bainal kafi ne wannan kun fa yakun ne, ya riga ya gama aikinsa, kai ne kake jira amma ba Allah ba. Sauraka shi a gurinsa yayin da ya ba da umarnin abin ya kasance, kawai an gama, abin ya kasance. Shi yasa kawai Ubangiji ma anan sai ka fa'u ta'qib, sai ce fatusbihu al-ardu mukhdarra, ba thumma ba, fatusbihu al-ardu mukhdarra. Thumma ita ke nuna tarahi, ita ke nuna akwai wato dan tazara, amma fa'un tana nuna faruwar abin bayan wancan na farko ya faru nan take. Saboda Ubangiji da ya faɗi wannan, abinda za mu fahimta shine aikin Allah subhanahu wataala kun fa yakun ne, kawai cewa zai abin ya tabbata shikenan ya tabbata. Kai dan adam ka kake jira, amma a gurin Allah an gama. Ce fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai aka yi amfani da kalmar fatusbihu, Ba ce fatakunu al-ardu ba, sai aka faɗi asuba, sai ta waye gari da safe. Da an saukar da ruwa sai ta waye gari da safe. An kai amfani da kalmar safiya saboda ɗan adam lokacin da zai fita ya ga abin da zai faranta mishi, wani abu mai kyau mai sa annashuwa da safe, to yana sa masa farin ciki fiye da a ce ya gan shi ko da daddare ko da yamma bayan ya gaji. Ka tashi da sassafe ka ga abubuwan ban sha'awa ya fi shiga rai fiye da a ce da daddare ka gansu ko kuma can bayan ka yi wani aiki ka gaji. Sauraka aka yi amfani da kalmar fatusbihu don a lokacin ya fi zama mai daɗi, mai faranta rai. To sannan kuma aka ce fatusbihu al-ardu mukhdarra, ba a ambaci tsiro ba sai aka faɗi koren tsiro, don saboda a wannan lokacin ne ya fi sa wa zuciya farin ciki bayan ya zama kore. Nan ishara ce zuwa ga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya kinsa a cikin waɗannan tsirran. Wannan tsirran da kake gani ko ba komai ba, kana ganin su wato wani farin ciki yana shiga zuciyarka. Wannan ka tambayi manoma ko masu lambu, yayin da za su shiga gonakinsu ko su shiga lambunansu, su ga komai yayi kyau yayi kore, inda za ka tona zuciyarsa ya za ka gani farin cikin da yake cikin zuciyarsa. Su ne hada'iqa za ta bahja da Allah ya faɗa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa inna Allaha latifun, Allah mai tausasawa ne, mai tausasawa ne cikin dukkan al'amuransa. Cikin tausasawarsa ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ruwan sama, ƙasa ta tsotsi wannan ruwan kuma ta fitar da abin da yake cikinta na ni'ima na abinci. Duk cikin tausayin Ubangiji ne ga bayinsa. Yana daga cikin ihsaninsa, yana daga cikin taisirinsa, sauƙaƙewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda Allah latifun bi ibadihi ne, mai tausasawa bayinsa ne. Duk abin da zai samar musu na sauƙaƙa rayuwa Ubangiji yana yi musu, duk da cewa kullun cikin sabansa suke, kullun cikin butulci suke masa, kullun cikin wato fusata shi suke, amma kuma bai hana musu ni'imarsa ba. Saboda haka duk shekara zai musu ruwan sama, za a samu amfanin gona, za a ci a ƙoshi, kuma ta ci gaba da saba masa. Lallai Allah latifun bi ibadi, mai tausasawa bayansa ne. Sannan khabirun ne, mai cikakken sanin komai ne, babu abin da Ubangiji bai san shi ba. Hatta ƙwayar da take cikin ƙasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya santa. Indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Sauraka ƙwaya a cikin ƙasa Ubangiji ya santa, ya san da zamanta, ya san kuma wani irin aiki ya sa ta yi masa. Allah ya san wannan. Shi ne ba a iya riskarsa, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Idanuwa ba sa riskarsa, amma shi yana riskar idanuwa. Sannan kuma shi mai tausasawa ne, mai cikakken ilimi, kamar yadda Luqman yake ga wa ɗansa, ya bunayya innaka innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ard ya'ti biha Allah. Ce ya ɗana, ya ɗan ɗana, yadda lamarin yake, aikin da za ka yi ko da a ce daidai da ƙwayar zarra ne, ƙwayar komayya ne, fatakun fi sakhratin, ta zamo kuma cikin wani falalan dutse, aw fi samawati ko a cikin sammai, aw fil ardi ko a ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da wannan aikin. Inna Allah latifun khabir, Allah mai tausasawa ne kuma khabirun masani ne. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta ba zai san abin da ya halitta ba. Wa huwa al-latiful khabir, alhalin shine mai tausasawa kuma shine al-khabir mai cikakken sani. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Allah mai tausasawa bayansa ne kuma yana azurta wanda ya so, Yana azurta wanda ya ga dama. Wa huwa al-qawiyyul aziz, kuma shi karfa ne kuma gagara ba ɗau. Anuniyar Ibn al-Qayyim yana cewa wa huwa al-latif bi 'abdihi wa li 'abdihi wal lutf fi awsafihi naw'ani, idraku asrar al-umuri bi hikmatin wal lutf inda mawaqi' al-ihsani. Ibn al-Qayyim yake cewa wa huwa al-latif bi 'abdihi wa li 'abdihi, wa huwa al-latif bi 'abdihi, Allah mai sanin sirrin bawansa ne, sannan wali abdihi mai tausasawa bayansa ne. Wal lutfu fi awsafihi naw'ani, kalmar lutf a cikin sifofin Ubangiji nau'i biyu ne. Lutfin Allah nau'i biyu ne. Nau'in farko idraku asraril umuri bi hikmatin, shine Allah subhanahu wataala ya riski sirrin al'amura da hikima. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya latifun bi ibadihi, ma'ana mai riskar sirrin su ne da abin da yake koyi a tare da su. Sannan latifun li ibadihi, mai tausasa wa bayinsa ne, shine wal lutfu inda mawaqi'il ihsani. Sannan kuma da lutfin Allah a wajen da suke buƙatar ihsani. Allah ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne, mulkin sa ne, gaba ɗaya nashi ne. Duk abin da yake sama da ƙasa bayin Allah ne, halittar sa ne, ƙarƙashin ikonsa suke, ƙarƙashin kulawarsa suke. La sharika lahu fi zalika, Allah ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Wa inna Allah lahuwal ghaniyyu, kuma lalle Allah shine mawadaci. Allah subhanahu wataala mawadaci ne, ya wadata daga dukkan wani abin da ba shi ba. Dhul ghina al-mutlaq, Allah yana da cikakkiyar wadata ta kowace fuska, ya wadatu daga dukkan halittarsa, baya buƙatar komai a gurin kowa. Wadatarsa cikakkiya ce ta kowace fuska, ta kowace fuska. Babu wani abu da za ka yi don Allah ya amfana da abin, sai dai kai don ka amfana, amma ba don Allah ba. Duk wani abu da zai ce ka yi ka bari, duk wata doka da zai kafa maka, yana yi ne don amfaninka kai, ba wai shi don amfaninsa ba. Inda duka za mu kafircewa Allah da wanda ke sama da ƙasa, Allah ba zai cuci da komai ba. Innakum lan tablughu dharri fatadurruni, lan tablughu dharri fatadurruni, ce ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba ku isa ku amfanar da ni ba, ballantana ma har ku amfanar da ni. Saboda haka kai bawa da ake cewa yi kaza bar kaza, kakkaza kamar Allah kake yi wa dan yana amfana da abin da kake masa. Da'ar da kake yi kaka zauta irin da'ar da kake wa manyanka ne. Kana yi wa da'ar manyanka saboda za su amfana da da'arka, za su sa ka kai musu abin da zai amfane su. Ubangiji ba haka ba ne. Saboda Ubangiji yana da cikakkiyar wadata li si'ati mulkihi, saboda abin da yake sama da ƙasa da komai da kai da kayan duka nashi ne. Babu wani abin da ba nashi ba, komai nashi ne. To dan me zai buƙaci wani abu? Ba zai buƙaci komai ba. Ƙudurarsa da ƙarfin ikonsa ya yalwaci komai, yana da cikakken iko, yana da cikakken ƙarfi, babu abin da zai gagare shi. Taskokin rahamarsa suna nan cike tab, kuma ba sa ƙarewa, ba sa ƙarewa. Nabi yana cewa a hadisin qudsi da Allah subhanahu wataala ke cewa da na farkon ku, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasalani kullu wahidin minkum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a, fa ataitu kulla wahidin minkum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Yace da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su tattaro a fili ɗaya, a farfajiya ɗaya, kowa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah buƙatarsa, kowa ya roƙi Allah irin buƙatarsa, ya ƙura a daka, sannan in ba wa kowa abin da ya roƙa. Wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba, sai gwargwadon abin da kake ganin zai ragu Aka ɗauki allura aka nutsa ta cikin kogi aka fitar da ita, me za ta ɗauka a cikin kogi? Babu komai. Amma kowa yana da buƙata wajensa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Kowa yana da buƙata a wajensa, saboda haka shi wadatarsa wadata ce ta zati, zatinsa mawadaci ne. Mu kuma buƙatar mu buƙata ce ta zati, zatin mu halittar mu da Allah ya halicce mu da buƙata. Saboda haka babu wanda zai wofinta daga wannan buƙatar, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ba zai wofinta daga wadatuwa ba. Ibn al-Qayyim yana cewa huwa al-ghaniyyu bi dhatihi wa fa ghinahu dhatiyyun lahu kal-judi wal ihsan. Fa huwa al-ghaniyyu bi dhatihi, Allah shine mawadaci da zatinsa. Fa ghinahu dhatiyyun lahu, wadatarsa wadata ce ta zati, kal-judi wal ihsan, kamar yadda ka san kyautar Ubangiji da ihsaninsa kyauta ce ta zatinsa. Don haka Ubangiji ya haɗa wannan sifa da sifar Alhamid, shayabo, wanda yana cikin sunayen Allah azza wa jalla. Al-Mahmudu ne fi zatihi, abin yabo ne a zatinsa. Al-Mahmudu ne fi sifatihi, abin yabo ne a sifofinsa. Al-Mahmudu fi asma'ihi, abin yabo ne a sifofinsa. Al-Mahmudu fi af'alihi, abin yabo ne a cikin ayyukansa. Al-Mahmudu fi amrihi, Al-Mahmudu fi naf'i fi nahyihi, Al-Mahmudu fi shar'ihi. Abin yabo ne a umarninsa, abin yabo ne a haninsa, abin yabo ne a shari'arsa. Komai nashi Ubangiji abin yabo ne a cikinsa. Za a yabe shi dan zatinsa, za a yabe shi dan sifarsa, za a yabe shi dan aikinsa, za a yabe shi dan umarninsa, dan haninsa, dan shari'arsa. Hakanan al-mahmudu fi ginahu, abin yabo ne a cikin wadatuwarsa saboda girman karamcinsa. Dan yawan karamcinsa ne, dan yawan wadatarsa ya zanto mai yawan karamci, dan yawan karamcinsa ne ya zanto abin yabo, ya zamo shayabo. Saha'ul laili wan nahar, kyauta yake ba dare ba rana. Kamar yadda yake cikin sahihaini hadisin Abu Huraira, manzo Allah yana cewa yadullahi mal'a la yaghidhuha nafaqa, saha'ul layli wan nahar, ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal ard fa innahu lam yaghdi ma fi yadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hannun Allah cike yake, ciyarwa ba ta rage shi, baya raguwa saboda ciyarwa. Saha'ul layli wan nahar, mai yawan kyauta ne dare da rana, dare da rana kyauta yake bayarwa yake. Yace yanzu ba ku ga ba irin abin da ya ciyar tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa har zuwa yanzu ciyarwa yake, kuma wannan bai rage komai daga abin da yake cikin taskarsa ba. To kaga ashe wanda yake ciyarwa yake bayarwa kowane lokaci ba kakkautawa, dole ne ya zanto shayabo, don kullun cikin yaba masa ake. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbihi da wannan sifar ta cewa al-ghaniyyu ne, shi wadaci mawadaci ne, saboda ya nuna ma waɗannan da suke bauta ma wani ba Allah ba cewa ababen da kuke bautawa ɗin nan duk mabukata ne, kuna bautawa abin da yake mabukaci. Tun a karan farko ku kuka yi shi da kanku, ku kuka sassaka shi da hannunku, ko ba ku kuka sassaka ba, ku kuka je gurin waɗanda suka sassaka kuka sayo. Za ga mutum ya tafi kasuwa, akwai kasuwar da ake sai da alloli, ababen bauta. Ka je ƙasashen arna ka gani, ka shiga ƙasar Indiya akwai kasuwarsu kawai gurin sayan abin bauta ne. Wani nashi yara suna wasanni ko suna rigima sun karya masa abin bautarsa, zai je sako wani sabo. To kuma gwargwadon kuɗinka gwargwadon irin wanda zaka so. Akwai wanda zai sayi na talakawa, akwai wanda zai sayi na tsaka-tsaki, akwai mai tsada. Saboda haka a nuna masa wannan ya karɓa, juya juya ce bai yi ba, ya dan ƙofar.
A ɗauko wannan ya juya juya ce wannan bai yi ba. To wani irin abin bauta ne wannan? Sada ya kawo shi kuma kullum cikin kula da shi yake, a kakkaɓe shi, a fesa masa turare, in wani bala'i ya zo a kinkime shi a fita da shi, gobara ta taso a kinkime shi, kai ya ƙone, an sayi shi da tsada, ka a yi asara. Saboda kullum cikin buƙata yake. To kaga ashe bai cancanci a bauta masa ba, ya kamata ya zama mai cikakkiyar wadata. Shi yasa Allah ce to shi mai cikakkiyar wadata ne, baya buƙatar komai a gurin mu. Don haka ashe kaga shi ya kamata mu bautawa. Sannan kuma alhamid ne, shi ake shine shayabo domin irin yawan ni'imomin da yake kwararowa. Sannan Ubangiji ya ci gaba da cewa
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi. Alam tara, yanzu baka gani ba cewa Allah subhanahu wata'ala sakhkhara lakum ma fil ardi, ya hore muku abin da yake cikin ƙasa, wal fulka, ya hore muku jirgin ruwa, tajri fil bahri bi amrihi, da yake gudana a cikin kogi da umarninsa, wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ard, kuma yana riƙe sama dan kada ta faɗo ƙasa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. Lalle Allah ga mutane mai yawan tausayi ne mai jin ƙai. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar ya haɗa duniyoyin gaba ɗaya, duniyar sama, duniyar ruwa, duniyar tudu gaba ɗaya. Ya faɗi irin yadda ya hore wa ɗan adam amfanuwa da su. Ɗan adam yana amfana da sararin samaniya, yana amfana da ruwa, yana amfana kuma da tudu, wato waje. Allah ce alam tara, yanzu baka gani ba, annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati, cewa Allah ya hore muku duk ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da yake cikin ƙasa wa abin da yake ƙasa, wato kamar dabbobi Ubangiji ya hore muku su, ya hore muku itatuwa, ya hore muku tsirrai, ya hore muku ƙoramu, da abin da yake cikin ƙasa na ma'adanai, duk Ubangiji ya hore muku su, ya kuma hore muku hanyar da za ku amfana da waɗannan abubuwa duka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa sakhkhara lakum ma fis samawati ma fil ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya hore muku abin da yake cikin sammai da ƙasa, dukan su daga gare shi ne, wato daga halittarsa ne. Sannan lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke tunani. Ake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda Allah ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka abin da Allah subhanahu wataala ya sanya na halittu a cikin sararin samaniya da abin da ya sanya na halittu a ƙasa a tudu, duka Ubangiji ya halittu waɗannan ne domin su zanto abin amfani ga ɗan adam, ya hore wa ɗan adam ya amfana da su. Shi yasa malamai suke cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha, duk wani abu da ka gani asali Ubangiji ya hore maka shi dan ka yi amfani da shi, sai abin da togaciya ta zo daga shari'a aka ce kakka yi amfani da abu kaza domin shari'a ba ta yadda ba, haramun ne. Amma in ba ya shiga cikin abin da aka yi togaciya a kansa ba, to halal ne. Wannan shine al'aslu a cikin abubuwan da muke amfana da su a sararin samaniya ko a ƙasa na rayuwar duniyarmu, saɓanin addini. Shi abin da ya shafi addini, bautar Allah, al'aslu shine almanu. Kada kai wani abu da sunan bautawa Allah, da sunan neman kusanci da Allah, sai abin da Allah ya umarni ka yi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarni ka yi. A nan an hana ka, hanin shine asali. Duk abin da ya shafi ibada al'aslu fihi almanu, ba a yadda kai ba. Lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah.
Ko suna da ababan tarayya ne da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai izini da shi ba? Ashe kaga in abu a addini ne sai Allah ya yi izini a kansa, sai Allah ya ce yi kaza zaka samu lada, yi kaza zaka kusance ni, shine al'aslu. In ba a ce ba to kakka yi. Shi yasa zaka ga duk wani abu in aka danganta shi da ibada, aka danganta shi da neman kusanci da Allah, aka ce in aka yi shi ana da lada, to aka ce ina hujja da ta ce haka, ina aka samu wannan? Wannan shine al'aslu. Amma in abu ya shafi rayuwar duniya ne, shiga wato jirgi, shiga mota, hawa babur, hawa keke, amfani da agogo, amfani da lasifika, amfani da waya, wannan ba a cewa ina nasi, ina aya da ta ce ka hau jirgi, ina aya da ta ce ka hau mota, ina aya da ta ce ka da ko waɗanda suke bisa jahilci suke haɗa abubuwan addini da abubuwan rayuwa, sai musu kuɗin goro, ce to in ka ce ba za a yi kaza ba dan babu aya, to kai ina ka samu aya da ta ce ka sa lasifika a masallacinka? Ina ka samu aya da ta ce ka shimfiɗa darduma? Ina ka samu ayar da ta yi magana akan agogo, ko ce ka ɗaura agogo? In ka ce a'a ba aya, sai ce to ya ƙure ka. Ce tunda ba aya to shi ma zai yi bid'arsa. Ashe ba shi kaga zai ce ashe kaga ba duka abin da aka ce ba aya ba hadisi ba aka ce ka ayi. Ai kai ma kana hawa mota, kana hawa babur, kana hawa jirgi, ka tafi umara, ka tafi hajji. Sai kaga wani lokaci har wani ma daga cikin malamai sai ga wani faɗar haka. To shi abin da ya shafi rayuwar duniya tun asali Ubangiji ya hore mana abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya ba amfana da shi. Wasakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an min, ya hore mana su kawai kai amfani, sai abin da aka togace aka nuna aka ce banda kaza banda kaza. Amma in dai abu yana cikin tayyibat an halatta maka shi, kulu ma fil ardi halalan tayyiba. Duk abin da ke cikin ƙasa na halal ku ci, daddada ku ci. Abin da aka haramta maka ka ci shine abin da zai cutar da kai. Haramta ka sha giya, za ta tafi maka da ƙwaƙwalwa, ka sha ƙwaya, ka sha wiwi, duk za su tafi maka da tunaninka, za su haukatar da kai, wannan za su cutar da kai. Sai aka haramta maka kakka taɓa kayan wani da ba naka ba, bai halatta maka ba, bai baka ba, kakka taɓa masa kayansa, haramun ne ka taɓa masa. Amma ba wannan ba, an halatta maka duk wani abu wanda yake koma bayan haka. Saboda haka malamai suke cewa al-aslu fil ashiya, al-aslu fil mu'amalat shine al-ibaha, halacci. Ba a cewa abu kaza haram ne illa bi nas, sai da nasi. Amma a ibada kuma al-aslu fil ibadati al-man'u illa bi nas. Abu in ka ce ibada ce, bautar Allah ne, neman kusanci da Allah ne, neman yarda Allah ne, to yana buƙatar nassi don wannan addini ne. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Saboda shi addini sai an baka izini sannan yake zama addini. In Allah da manzansa ba su ba da izini ba, to baya zama addini. To wannan shine fadar Allah, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi. Sannan Allah ya ci gaba da zano ni'imomin da yayi muku, bayan ni'imar abin da yake ƙasa, sai kuma abin da yake cikin ruwa, sai kuma abin da yake cikin sama, wanda shine abin da za mu ci gaba da karatunsa gobe insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.